Yana son sayar da gidansa. He want to sell his house. Yana son sayar da gidansa. He want to sell his house. Shagon yana buɗewa ƙarfe 9 na safe. The shop opens at 9 a.m. Shagon yana buɗewa da ƙarfe 9 na safe. The shop opens at 9 a.m. Kuna karɓar kuɗi cash? Do you accept cash? Kuna karɓar kuɗi cash? Do you accept cash? Yana buƙatar sayen sababbin takalma. He needs to buy new shoes. Yana buƙatar sayen sababbin takalma. He needs to buy new shoes.
Ga mutanen da suke so su koyi magana da Turanci, ko kuma suke so su iya karatu da rubutun Turanci ko karatu da rubutun Hausa, ko da baka taba zuwa makaranta ba, to muna da group da muke koyarwa a WhatsApp. Sannan kuma kuɗin shiga wannan group ɗin 3,000 ne. Sannan kuma baka da matsala, ko da baka online lokacin da za a sa bidiyo ne kamar yadda kake ganin wannan muke sawa, ta inda duk sanda ka hau online kawai, inda kana cikin group zaka tara an sa. So idan kana bukata, ga namban mu nan, sai ka ɗauka, sai kai mana magana ta WhatsApp. Akwai ajin koyon magana da Turanci, akwai ajin koyon karatu da rubutun Turanci da koyon karatu da rubutun Hausa. Ko da baka taba zuwa makaranta ba, za ka iya shiga. Idan kuma ka iya karatu, to za ka iya shiga ka koyi Turanci, magana da Turanci kai tsaye. Ga namban mu nan akan screen. So amma idan ka tashi yin magana kai tsaye, ka faɗa abin da ya kawo ka idan kana so a yi ma reply.